Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Gajeriyar tattaunawa tsakanin Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da wani ɗan izala almajirin su Kabiru Gombe, wanda aka yi wannan tattaunawa a game da ma'anar bid'a. Tattaunawa ce gajeriya ba yawa, amma tana da matuƙar ma'ana da muhimmanci. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don jin wannan tattaunawar, wadda ita ce tattaunawa ta ɗaya an ta yi, wanda bayan wannan tattaunawa akwai wasu tattaunawa da wasu tambayoyi da aka yi wa Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani, kuma duk ya babba da amsa, wanda in Allah ya yarda za mu kawo muku wa'annan tattaunawan don al'umma su amfana. Wannan tattaunawa tsakanin shi wannan ɗan izala za mu ajiye ta a matsayin ta ɗaya, wanda in Allah ya yarda daga bisani za mu ƙara kawo muku wacce tattaunawa wacce ita ce ta biyu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Na'am. Yawa, yanzu na fara tambaya sai network ya sauke mu ya shek.
Eh, haka ne. Na'am.
Yawa, eh, ai kam na'am, ina cewa to kamar to kaga misali kaga abin da sayyidina kamar digon da aka wa Alqur'ani da ka ba da misali da shi da kuma hada shi da kace ba a yi shi lokacin zamanin manzon Allah ba, sai nake cewa ina kamar wannan ba zai shiga cikin bid'a ba, sai dai ya shiga cikin ijma'i. Shi kuma ijma'i ko da yaushe ƙofar sa dama a buɗe take. Eh, kuma shi yasa aka ce ijma'i dama ana ɗaukar shari'ar musulunci ne in ma ko a cikin Alƙur'ani a gan shi ƙarara, ko kuma a zo cikin hadisi a same shi, ko kuma a shiga cikin ƙiyasin malamai da ijma'i wanda za a iya cewa abu ɗaya ne sai a samu, saboda abubuwa da yawa a cikin addini waɗanda suna da yawa ta haka aka same su aka yi musu hukunci, kuma za a ga malamai sun yi ittifaki a lokacin. Kaga za a iya ce masa ba za a iya kira shi da kamar bid'a ba, kamar bid'a da misali wacce muke gani yanzu.
A yanzu dai kai kana dai bayani zaka ji bayanin da zan maka a taƙaice, saboda mutane masu tambayoyi suna da yawa. Kafin ka yi tambaya ta gaba, bari in ɗan yi jawabi a wannan gaban. In kana da wani abin da ya shafi tambaya a gaba za a yi insha Allah, ba matsala. Dangane da batun da ka kira, in fara ma da magana ka ta
Kamar network yana ɗan breaking.
Ok, har yanzu ba a ji na sosai?
Shai kai muna jin ka sosai.
Ok, ana ji na?
Na'am, Malam Abdulrahman. Yanzu kana jin mu?
Yawa, yanzu kamar ya gyaru ko?
To insha Allah. Eh, dama kai ne ba a jin, a kai ne baka ji, amma mu duk muna jin ka ai. Duk da haka dai network.
Ok, yanzu fa na ɗan fito daga cikin ɗaki ne.
Yawwa, yanzu kana jin mu amma kai?
Eh, na'am, yawa ina ji. To bari in ɗan ƙara sakan 30 sai na shiru.
Yawwa, dama network network ɗin Yawwa, to shikenan insha Allah.
Kai.
Abin da yake bayanin da zan fara, Malam Abdurrahman, shine bayanin da zan fara a dangane da batun ijma'i da kai cewan wannan kaman ijma'i ne. Na farko ba haka ba ne. Ba ijma'i ba ne batun rubuta alqur'ani. Abu guda uku ne a wajen, amma da yake an gwamutsa su guri ɗaya sai aka kasa fahimtar su. To amma bari mu warware su a taƙaice. Na farko dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu shakka ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Wato ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnan khalifofina wanda za su zo bayana waɗanda suke shiryayyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To amma iskalin abin da mutane ba su gane ba a nan, ba yana nufin sunnar Manzon Allah daban, sunnar Sayyidina Abubakar daban, sunnan Sayyidina Umaru, Sayyidina Uthmanu, Sayyidina Ali daban ba. A'a, ba haka yake nufi ba. Sunnan tanne ta annabi da ya ce ayi riko, annabi yana nufin ku riƙe sunnan khalifofi, domin sunnan khalifofin sunnan manzon Allah ne. Ba wai annabi yana nufin za su kawo sabon abu ba ne, ba haka manzon Allah yake nufi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana nufin khalifofin nan za su riƙe sunnansa, to yanda suka riƙe sunnan kuma ku riƙe. Ba wai sayyidina Abubakar zai zo da sabuwar sunna ba ne. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, a cewan wannan kaman ijma'i ne, ba ijma'i ba ne, saboda lokacin da aka zo za a rubuta alƙur'anin, Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ai yaƙi, Sayyidina Umaru ne ya ce yayi ta matsawa, yayi ta matsawa, yayi ta matsawa. Me Sayyidina Abubakar ya ce? Sayyidina Abubakar ya faɗa abin da muke faɗa da bakinsa, ya ce ba zan aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai aikata ba. Haka Sayyidina Abubakar ya ce, ba zan yi abin da annabi bai yi ba. Ashe kaga batun cewan ha batun ijma'i ma bai taso ba.
Sannan kuma ijma'i yana da dawabit, yana da ka'idoji a cikin littattafan ilmu usulil fiqh, ba haka ake yin ijma'i ba. To idan mun zo a wannan gaban kansa batun ijma'i, al-Imamu Ahmad bin Hanbal da shi da wasu daga cikin manyan malamai sun tafi cewa ijma'i ma babu shi, saboda ba za ka iya kawo yanzu wani abu guda ɗaya wanda babu shi a zamanin annabi da zamanin sahabbai, ko kai babu shi lokacin sayyidina rasulullahi sai zamanin sahabbai, wanda musulmai suka yi ijma'i a kansa ba, babu. E kadal ijma'u ay yakuna mafqudan, ijma'i kaman babu shi ne, amma dai ana kawo shi. Amma wannan magana ne na ilimi mai zurfin gaske, kamar yadda zaka ji ana ce maka hadisi mutawatiri, amma babu hadisi mutawatiri alal itlaq, sai dai mutawatiri amalan, amma hadisi mutawatiri lafazan babu shi alal itlaq. To haka ijma'i, kusan malamai sun tattauna babu wani abu da zaka ce an yi ijma'i kai, da haka wancan kadiyar ba ijma'i bace. Sannan ɓangare na biyu, abin da Malam Abdurrahman bai fahimta ba shine, idan ka ce sayyidina Abubakar su sahabban manzo Allah ne, annabi ya ce ayi koyi da su saboda musulmai sun yi ijma'i a lokacin su, an tara alqur'ani, kalas shikenan, suna yadda annabi ya ce ayi koyi da su, ga hadisi da kawo. To amma ka mance da ɗayan ɓangaren, ɗigo da ‘ya'ya da wasali da juz'i da nisifi da duk wani ɗige-ɗige da madda da ƙalƙala da sugura da kubura da aka sa alƙur'ani, su kuma ai ba sahabbai ba ne suka yi, ‘yan bayan sahabbai ne suka yi. Kuma yau in ka taɓa wannan abin, bittifaki sunan wannan abin an yi ittifaki ka cire shi ya zama kafirci da gangan a cikin alƙur'ani. Shi kuma kaga babu hadisin da manzo Allah ya ce a bi wannan ‘yan bayan. To shi wannan abin ya za mu yi da shi? Wannan nukuda kenan. Abu na gaba wanda nake so in ɗan yi ishara a gurguje akan maganar Malam Abdurrahman shine, wato idan an kawo hadisi shi kaman wato maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai likitoci da suke fahimtar magana, suke yi wa maganar tiyata domin su fahimce ta, su fahimci ina ta sa gaba. Malaman usulul fiqi suna da abin da ake cewa nassun urida bihil umum, ko urida nassun ne urida bihil umum, akwai kuma nassun ne makhsusun, akwai kuma nassun ko urida bihil khusus. Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Akwai abin da suke cewa nassi ne wanda ya zo, amma ka san wannan nassin makhsusun ne, an keɓance shi a sake, kamar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullukum tadkhuluna aljanna illa man aba, dukkan ku za ku shiga aljanna sai wanda ya ki. Manzon Allah sai ya ce kullukum, dukkan ku. Kaga dukkan annabi ya ce, kamar yadda ya ce kullu bidatin dalala, amma annabi sai ya yi istisna'i, sai ya ce illa man aba, sai wanda ya ki. To illa man aba ɗin nan kaga annabi shi ya ware da kansa. To akwai nassin da kuma ba annabi ba ne zai ware maka, a'a siyaƙin zance ne zai ware maka, siyaƙin zance ne zai ware maka. Wannan abubuwan mun sha ba da misali a cikin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa yana cewa iskan nan ta Adawa da Samudawa da Allah ya turo ta, Allah sai ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Iskan tana rushe kulla shay'in, kowane abu in ta gani iskan sai ta rushe bi amri rabbiha. Fa asbahu la yura illa masakinum, sai aka wayi gari, suka wayi gari ba a ganin komai sai gidajensu. To ka duba ayan, Allah ya ce iskar tana rushe komai, Allah sai ya ce amma kuma sai gidajensu ne bata rushe ba, ashe bata rushe gidajensu ba. Sannan a cikin Alqur'ani Allah yana faɗa yana cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani zafin mutuwa, kowace rai Allah ya ce, bai ware ba. A wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala Annabi Isa yake gaya wa Allah sai yake cewa ta'alamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Allah ka san abin da yake raina, ban san abin da yake ranka ba. Haka ya jingina wa Allah ayar. To ga kuma aya ta ce duk rai zai mutu. Yanzu ana nufin tunda an ce Allah yana da rai, ma'ana har ran Allah zai mutu. Amma kaga a cikin ayar bata ware maka ta ce maka ran Allah ba, amma kai ne a hankali a ilmance da fidira ka gano Allah hayyul la ya mutu, Allah rayayye ne baya mutuwa. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce, wa kullu dalalatin finnar, duk wata bid'a kuma tana batarauta. To in ka zo da zaka ce kullu bid'atin dalala, sai ka ce duk wata bid'a da take ta saba wa koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine fahimtan Ibnu Hajar, wannan shine fahimtan al-Imam an-Nawawi, kai wannan shine fahimtan Ibnu Taymiyyah kansa, kamar yadda muka fara magana ɗazu. Shi kansa Ibnu Taymiyyah ya tafi cewa al-bid'atu bid'atani, bid'a sun rabu gida biyu. To ni kuwa na san da ni da Malam Abdurrahman kaf ɗinmu ba mu fi Ibnu Hajar fahimtan addini ba, Ba mu fi al-Imam al-Qarafi fahimtan addini ba, ba mu fi as-Sarakhsi fahimtan addini ba, ba mu fi an-Nawawi fahimtan addini ba. Sannan shi Malam Abdurrahman bai fi Ibn Taymiyyah fahimtan addini ba da ya ce ya raba biɗa gida biyu. So waɗannan zaka gansu da bayanai da sauransu suna nan, maganar dai tana nan bata canza ba. A idan ka za mu iya kawo maka bayani cewa in ka ce tara alqur'ani guri ɗaya sahabbai ne khulafa'ur rashiduna, annabi ya ce ai koyi da su al-khulafa'ur rashiduna, sai mu ce maka ɗigo da 'ya'ya da wasalin cikin alqur'ani. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ai koyi da wanda suka yi wannan abin ba, shi kuma ya za ka yi da shi? Maganar dai tana nan bata canza zani ba. Sannan rubuta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar Sahihul Bukhari, asahhul kutubi ba da kitabillah, wanda ya fi dukkan littattafai inganci bayan alqur'ani, Sahihul Bukhari. To tsakanin Sahihul Bukhari, tsakanin al-Imam al-Bukhari da ya rubuta sahihinsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 200 ne da wani abu. Kaga babu batun tabi'ai, babu batun sahabbai, babu batun sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya za a yi da shi? Kuma yau gashi annabi bai ce yayi ba, daga ciki kuma kake ciran addini. To kaga waɗannan.
Tattaunawa kenan aka saurara tsakanin Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da wani almajirin malaman Izala, wato almajirin su Kabiru Gombe. A yanzu yacce tattaunawa ta kasance tsakanin su a game da ma'anar biɗa, a game da ma'anar biɗa, wanda insha Allah kuma akwai wasu tambayoyi da aka ci gaba da yi wa Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, wanda insha Allah ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV. Za mu kawo muku wa'annan tambayoyi wanda za mu ajiye wannan tambayoyin a matsayin part 2 insha Allah. Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin.